هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin majalisin malamai, kamar yadda mai bibiyar shirin ya sani, shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, wanda muke farawa ƙarfe 9 na dare mu gama ƙarfe 11 na dare. Sannan har ila yau shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato malamai masana fannoni daban-daban, ko dai ɓangaren addininmu na musulunci ko kuma ɓangaren rayuwa ko zamantakewar rayuwa, waɗanda sukan zo su karantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, sannan kuma su ba mu dama ta yi musu tambaya ƙarƙashin abin da suka koya mana. Su waɗannan malamai har kullum muna addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yau ma kamar kullum Alhamis 7 ga watan Jumada Thani, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Janairu a kalanda ta miladiya 2021. Allah ta'ala cikin ikonsa da yaddarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da gabatar da karatuttuka daga bakin maluma kamar yadda muka saba, a inda a yau muka kasance tare da ɗaya daga cikin malumanmu da ke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, a Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh.
An zo lafiya? To barka da zuwa.
Lafiya wala. Barka.
Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi, watakila mai kallo da saurare zai iya tunawa da malam musamman ɓangaren amsa fatoyin da ake turowa da waɗanda ake kira kai tsaye a tambayi malam, yayin da shi kuma yake amsa gwargwadon fahimta a cikin wannan kafa ta DITV a ƙarƙashin shirin Dausayin Musulunci. Alhamdulillah, yau malam ya baƙunci wannan majalisi na malamai domin karantar da mu wata matashiya mai tsada ko wani maudu'i mai tsada wanda ya shafi mu'amala, wanda kuma a cikinsa akwai karatu mai nauyi. Mu'amalar nan ita ce mu'amala ta kasuwanci. Babu wani mutum wanda ba bai tsinci kansa a cikin harkar kasuwanci ba, ko dai shi ke saida ko kuma shi ya zama mai saye. Kuma duk da aka samu mai saye da mai saidawa, an samu kasuwanci. Kuma saboda mahimmancin kasuwanci, shari'ar musulunci Ta ware babi musamman a duk cikin littattafan fiqihu da mahadisai na Annabi alaihi salatu wassalam, inda ake karantar da mu abin da ya shafi kasuwanci. Babi ne mai faɗi, mai sarƙaƙiya, wanda kuma yake buƙatar a warwara daga bakin malaman da Allah ya sanar da su wannan fanni. Don haka muka gayyato malam ya mana karatu akan abin da ya shafi kasuwanci a mahangar shari'a. Kamar yadda na faɗa cewa babi ne mai nauyi, mai faɗi, wanda wannan majalisi ba zai iya ba mu damar kara da wannan babi gaba ɗayansa ba, amma za mu tattaba abin da Allah zai ba mu ikon taɓawa in Allah su ya yarda. Sannan wani lokaci insha Allah ta'ala za mu sake dawowa mu ci gaba da wannan karatu a matsayin kashi na biyu. Don haka wannan shiri zai kasance kashi na ɗaya kafin zuwan kashi na biyu da yardar Allah. Amma yanzu za mu kasance tare da malamin namu a Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi a ƙarƙashin maudu'inmu mai suna kasuwanci a mahangar shari'a. Akar makallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai tarin albarka a wannan dare na alana Juma'a. A maudu'in a yau, kamar yadda Malam Abdulrahman ambata, shine kasuwanci a musulunci.
Na'am.
Kasuwanci wani babi ne na mu'amala wanda yake tun kafin zuwan musulunci ana mu'amala da shi.
Na'am.
Da musulunci kuma ya zo sai ya tabbatar da shi, ya kawo gyare-gyare a cikin shi.
Na'am.
Aya mai muhimmanci take nuni akan kasuwanci ita ce ayan da Allah ta'ala yake cewa halallahu al-bai'a wa harama riba.
Na'am.
Allah ta'ala ya halatta ciniki, sannan kuma Allah ya haramta riba. Wannan yana daga cikin abin da musulunci zo ya dan ya gyara akan kasuwancin da ake a jahiliya, shine shigar da riba a cikin ciniki, a cikin kasuwanci. To shi wannan kasuwanci da Allah ta'ala ya ce a halallahu al-bai'a wa harama riba, al-bai'u din.
Na'am.
Malamai suka ce albai'u huwa mubadalatu malin bi malin. Wato ciniki shine canjin dukiya da dukiya.
Na'am.
Canjin dukiya da dukiya, ka ba da dukiya baka dukiya.
Na'am.
Wannan shi ake kira ainihin kasuwanci.
Na'am.
Sannan suka ce almal, shi wannan dukiya da ake kira, suka ce kullu ma lahu qimatun, duk abin da yake da kima ana kiran shi dukiya.
Na'am. Na'am.
To sannan suka ce dukiya ta kasu kashi biyu, akwai al-asmanu, sannan akwai al-musmanatu.
Na'am.
Athman su ne tsabar kuɗi, kamar irin su naira, su dala, su riyal, su pounds.
Na'am.
Su ake kira al-asmanu. Ga wannan dukiya ne su ma.
Na'am.
Sannan al-musmanat su ne abubuwan da suke kaddara, ba tsabar kuɗi ba ne su, amma kuma suna da kima ta kuɗi, kamar gidaje, kamar ainihin filaye, kamar bishiyoyi, kamar ainihin dai duk kaddarar da mutum ya irin su moto da sauransu da ake.
Na'am. Na'am.
Duk wanda suna daga cikin abin da ake kiran su al-musmanat, wanda ke abin kuɗi kenan su.
Na'am. Na'am.
To su wa'annan ana iya canji, zan ce mubadatu malin bi malin, canjin dukiya da dukiya. Ana iya canjin kuɗi da kuɗi, ana iya canjin kaddara da kaddara, ana iya canjin kuɗi da kaddara.
Na'am.
Duk wa'annan guda biyu. To sai suke magana cewa mubadalatu thamanin bi thamanin, canjin kuɗi da kuɗi.
Na'am. Na'am.
Wannan ana kiran shi as-sarf, shi ma yana cikin babin ciniki, canji ake kiran wannan.
Na'am.
Kamar ka ɗauki naira 1000, in ce ka bani canjin 1000, kana iya bani 500 biyar guda biyu, ko ka bani naira 200 guda biyar, ko ka bani ɗari ɗari guda 10.
Na'am. Na'am.
A gadon canji ne.
Na'am.
Shi kira shi ma as-sarfu ne wannan. Ko kuma in baka naira 1000 ka bani an dala daidai da ni wannan 1000.
Na'am.
Shi wannan canji ne, ko dai a yi da jinsin kuɗin ko kuma da kuɗin da ya saba da wannan jinsi ne.
Na'am.
Duk ana kira wannan as-sarf, shine mubadalatu thamanin bi thamanin, Canjin kuɗi da kuɗi.
Idan jinsi ɗaya ne fa, amma ɗaya sabo ɗaya tsoho?
Duk kuɗi ne dukansu, don abin da tsohon zai siya shine abin da sabon zai siya. Da haka ba a buƙatan a yi tafaduli a cikinsu. Wannan ₦1,000 tsohuwa, wannan kuma sabuwa, duk ɗaya ne.
Na'am. Kenan wanda zai ba da sabon kuɗi, a zai ba da tsohon kuɗi 10,000, a bashi sabon kuɗi 9,500, wannan bai
Wannan riba ne shi, dan so jinsu su ɗaya ne, da duka naira da naira ne, da haka riba ne. Dan abin da tsoho za ta siya shine ainihin sabo za ta siya, ba wani bambanci duka ake.
Ya kamata yanda ya ba da 10 a bashi.
Shi ma bashi 10, haka yake. To shi ma wannan. Sannan abu na biyu kuma shine mubadalatu musmani bil musman, shine canjin kaddara abun kuɗi da abun kuɗi. Ba abu kuɗi wannan, kamar ka ba da ainihin shinkafa a baka ainihin masara. Aga abun kuɗi ne su wa'annan, a canjin su. To wannan shi ana kiran shi al-muqayyada. Eh, muqayyada ake kiran shi malamai. Kaman ka ba da waya a baka wata waya daban, kaman ka ba da waya a baka ainihin agogo, kaman ka ba da waya a baka ainihin calculator. A ga dai canjin abun kuɗi da abun kuɗi.
Shi wannan ba dole sai ya zama iri ɗaya ba.
Eh, shi na farko akwai wanda yake in ya zanto iri ɗaya yana buƙatar ya zanto kar a yi tafaduli, kar a yi fifiko. Kamar duk abin da ke mana shiga cikin shi, ka kenan kamar dabino, kamar ainihin sha'ir, alkama kenan akai, da irin su gishiri, duk wanda bana shiga cikin su, irin su masara, irin su gero, irin su dawa, irin su shinkafa, duk bana shiga cikin su. In za a canza shinkafa da shinkafa, mu ɗaya za a ba da adadin, ba a fifiko akai. Haka ma gero da gero. Amma in gero ne da shinkafa, ana iya ba da ainihin gero mudu 10, shinkafa mudu 2, ya halatta. Ta da jinsin ya riga ya bambanta. Ya bambanta. Ya shi ma canjin abun kuɗi da abun kuɗi. Ana kiran wannan shi muqayyad ake kiran wannan. To sannan sai kuma na ƙarshen su da suke magana shine mubadalati musmanin bi thaman, canjin abun kuɗi da kuɗi. Wannan shi ake kira albai'u, ciniki kenan. Ka ba da ainihin kuɗi dan ka amsho ta kaddara da yake buƙata. An binci wannan ko? Ka ba da ainihin kuɗi ka sai waya, ka ba da kuɗi ka sai shinkafa, ka ba da kuɗi ka sai gida, ka ba da kuɗi ka sai fili. Haka wannan shi ake kira albai'u, ake kiran wannan ciniki. To shi kuma ciniki wajen ƙulla shi, yanayin shi, shi ma ya kasu kashi kamar hakan nan. Akwai bai'ul musawama, ciniki na tayi. In ce maka wannan wayar tawa ₦20,000 ce, sai ka taya ₦15,000, har muka samu matsaya muka ce to shikenan a biya ₦18,000, na yadda kai maka yadda. Haga ciniki aka yi, an yi tayi.
An kulle ciniki.
Ciniki eh. Ce da tayi kai na sa maka kuɗi, sai ka taya har muka samu matsaya ka ce ka siya, ni ma ce na saida maka. Na biyun su kuma akwai bai'ul muzayada, shine ciniki na ainihin ƙari. Ina da abin saidawa, sannan kuma masu suna da yawa. Na ce to shikenan, duk wanda farashin shi ya fi yawa shi zan saidawa. Wannan ya ce wayar tawa ya sayi ₦20,000. Wannan ya ce kuma ya siya wayar tawa ₦18,000. Wannan ya ce ₦22,000. Wannan ya ce ₦23,000. Sai aka tsaya nan. Sai ce kai mai 23,000 kawo ka anshi waya ɗin.
Tunda nashi ya fi yawa.
Ya fi yawa, muzayada kenan kai. Wannan ya ƙara wannan yar har cimma.
Shari'a ta
Ta da wannan eh. A inda ba adda ba da manzo Allah ya ce wala bi ba'dukum ala bai wala bi ahadukum ala bai akhihi, kada ɗayan ku yi ciniki akan ciniki dan uwan shi. To wannan shine aka hana. A lokacin da ya zanto an kusanci juna, an kusan saida mishi, kai ka zo ka ƙara, wannan bai halatta ba. Amma fi awwal tasawum, farkon tai, wannan ya halatta. Wannan ya ƙara, wannan ya ƙara, har a samu in saida wancan mai kuɗi mai wa duka ake. Sannan sai kuma kishiyan shi shine ashira'u bil munaqasa, shine siyan kaya da kuɗin farashin da ya fi ƙasa. Na zo siyan kaya a wajen ku, duk kowa da kayan ku biyar kun je, ina so in sayi waya, ko yana da irin wayan da nake buƙata. Na ce duk wanda ya min sauƙi na shi zan siya. Wani ce kawo ₦1,000 zan saida maka, wani ce kawo ₦1,500, wani ce kawo 800, wani ce kawo 900. Na ce kai mai takwas zan siya naka. Shi ma nan ya halatta, shi ma na haka tare da shi. To sannan sai na gaba suna kai shi ainihin buyu'ul amana, shine ciniki na amana. Shi ma ciniki na amana kashi uku yake. Na farkon su shine na siya waya akan ₦20,000. Sawa'un na an so a wajen mutumin da na siya ko ba an so ba, sai na haɗu da kai akan hanya. To sai ka buƙaci irin wannan waya, sai to je ka jan wancan, na siya wa irin wanda kake buƙata 20,000, ba shi kuɗin ka amsa.
Ko da na saya ɗin dama ban ba da
Ba amsa ba, eh, kuma ban ba da kuɗin ba, kuma ba amsa ba, eh.
kuɗi ba, sannan Na'am.
Sai ce ka bashi ₦20,000 ka amsa, ba abin da na ƙara mishi akai.
Na'am.
Ko kuma na amsa a wajena, ga ta a hannu, na ce yana buƙata. Ni kuma na ga ina bukatan kuɗi, ba kuma nake buƙata a yanzu ba. Sai ce dawo min da na 20,000, ga waya ɗin.
Na'am.
To ana kiran bai'u a tauliyati, ka jibinta shi ya biya kuɗin.
Na'am.
Tauli ake kiran wannan shi kuma.
Amma shari'a ba ta yadda tun da na saya ba in ce mishi na ƙara mu wani abu?
A idan yana hannunka, kana cewa ya ƙara maka ɗin, amma idan yana wajen da ka siya, baka riga ka amsa ba, baka biya kuɗi ba, ba zai ƙara maka komai ba a kai.
Na'am. Na'am. To amma in yana can inda na saya, na yi cinikin na biya, amma ban amsa ba, sai na haɗu da shi ya ce yana so. Zan iya cewa ya je ya amsa kuma in ɗora masa wani abu?
Bai halatta ba, don manzo Allah ya hana mutum ya sai da kaya a inda ya siya ba tare da ya ɗauka ba.
Na'am.
Sai in ka ɗauka tukuna kai ka raba shi da shagon, sannan kana iya saidawa kuma ka ƙara riban ka akai.
Na'am.
Amma wannan in dai yana shagon.
yana shagon, In saya in ɗora wani abu.
Eh,
Sai dai zan saida in saida shi yadda na saya.
Yanda ka siya, eh.
Na'am.
Kuma in kana buƙatar ka ɗora ba kai, to ka amso shi, ka raba shi da shagon.
Na'am.
Ku je can wani guri, sannan sai ka ƙara mishi riban ka akai.
Na'am. To haka makala, idan mutum ya bar shi a wurin ya saida a hakan kuma ya ƙara, ya yi riba kenan ko kuwa?
Haramun ne, don manzo Allah ya hana.
Na'am.
Manzo Allah ya hana, haramun ne, ba rau ba ne amma haramun ne, dan maslaha na masu musiya ɗin.
Na'am.
Dan wanda zai isa ba ani farashin kayan ƙara tashi akan yanda yake a da.
Na'am.
Eh.
To alhamdulillah.
Sai sai na gaban kuma da ake magana shine a bai'i shi ma na ani a biyul amana din.
Ci gaba malam. Na'am.
Idan to kayan da na siya sai na ƙara riba na akai, shi kuma ana kashi an muraba. A ce wannan yadi na siye shi ₦10,000.
Na'am.
Na ba da an buga min shi, an rina min shi ₦2,000. Na ba da an ɗinka min shi ₦2,000. Na an mun aiki ₦2,000. Kaga 16,000 misali kenan ko? Sannan kuma an goge ₦1,000, daga 17,000 kenan. A ce to bari ba sai ka ƙara min wani abu kai.
Sai na masa duk wannan bayanai.
Bayani, eh, muraba ake kiran wannan shi kuma.
Dole sai na masa duka waɗannan bayanai.
A irin wannan cinikin ba, a ba lalle ba ne misali kenan.
A irin wannan. Na'am.
Wancan naka na farko mun ce bai musawama na tayi. In gaya maka kuɗi ka taya har mu samu matsaya.
Na'am.
Shi kuma wannan zan gaya maka duk abin da na kashe, sai in ce to ka bani riba na.
Da ɗawainiya ta da komai.
Yau eh, har mai yarjejeniya mu kai matsaya. Na yarda da riban, kai ma ka yarda, sai ka bani.
Na'am.
Wannan shi ma ya halatta.
Na'am.
Sannan sai na ƙarshen su da suke magana kuma bai'un naqisati ko wadi'a, shine na sai abu na ₦10,000, sai na sayar maka shi akan ₦8,000, na rage farashi akan yadda na siya.
Na'am.
Shi wanda ya halatta daga ake.
Na'am.
To wayannan suna cikin su ma haka ne.
To akan makalla, ban ji ka ambaci wani nau'i na ciniki da ake yi a yanzu ba, wanda ake kira POS.
Na'am.
Shi ina ya fada cikin wannan rabe-raben kasuwanci?
To shi wannan POS din, kafin mu bayani akan shi, ya kamata mu san, mu suranta shi, mu ga ya yake, har mu san ya yake shi.
Na'am. Na'am.
Dan wasu na ɗaukan shi kaman canji ne, wasu na ganin kaman ciniki ne, wasu na ganin kaman bashi ne shi, wasu na ganin ijara ne, kwadago ne shi.
Na'am. Na'am.
Kaga shi wannan ciniki na POS din, farkon aukuwan shi a duniya, amfani da wannan na'ura na POS, Yawwa, ya auku ne a cikin shekara ta 1879 na wani mutum da ake kiran shi, daga wajen wani mutum da ake kiran shi James Ritty.
Mashin nan. Na'am.
Yana da katon shago, to sai zanto masu mishi aiki din suna haƙintan shi.
Na'am.
Sai shigo da wannan inji din. Inji din yayi kamar calculator ne shi. Duk kuɗin da aka siya za a samu shi, za a danna mishi, zai tara kuɗin da ake buƙata a ƙarshen yini, zai san kuɗin da aka sai da kayan shi, kuma ya san abin da aka sai da duka.
Aka sa. Na'am.
To daga baya a shekara ta 1906 sai aka fara jona mishi wuta don ya sauran aiki.
Na'am.
Sannan kuma daga baya a cikin shekara ta 1970 sai aka dinga jona shi da kwamfuta.
Na'am.
Sannan a cikin shekara ta 1990 sai yanzu aka yi shi mai cin gashin kanshi, shi ma kamar kwamfuta yake.
Na'am.
To a cikin shekara ta 2000 sai aka yi dan wannan mashin na POS, dan ƙaramin nan da ake yawo da shi a hannu, suna kiran shi mobile POS sai kiran shi, wanda ake aje shi a shago, dan ƙaramin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To haka yake. To shi kuma wannan mashin na POS din ya kan kama ƙasar nan, ana ta aiki da shi a cikin shekara ta 2012.
Na'am. Na'am.
To asalin wannan mashin din, amfanin da ake da shi shine ana aje shi a shaguna ne na sai da kayayyaki.
Na'am.
Idan ka zo siyan kaya, za ka zo da ATM ɗinka, katinka, sai ka ba su sa a ciki, ka sai ka a cire kuɗin.
Na'am.
Daga cikin account ɗinka. Asali haka ake aiki tare da shi. Amma daga baya a shekara ta 2013 babban bankin Najeriya sai ga wannan mashin ɗin za a iya amfani da shi don a rage cunkoso a cikin bankuna, sannan kuma a sama wa ainihin samari ayyukan yi. Da haka babban bankin Najeriya sai fito da tsare-tsare yadda za a gudanar da wannan aiki na POS ɗin yadda ake yin shi a yanzu. Na farko sai aka kawo abubuwa guda uku ko kuma ɓangarori guda uku. Na farko aka zo da wani abin da suke kiran shi FI, suna kiran su financial institution, ana kiransu mu'assasatul maliyya asalin su kenan. Wani haɗa da banki da kuma duk wata hukuma da babban bankin Najeriya ta amince musu su dinga hada-hada da kuɗi. Aka ba su wannan dama. Na biyu sai aka zo da wannan agent din, su masu biyo su kenan, ana kiransu ainihin agents su. Wakilai ake kiransu. Sannan na uku kuma customer, shi ne mutumin da yake da asusun ajiya a cikin banki. Ana kiransu azzabun da larabci. Wayannan duka ake. To da aka zo da wannan sai suka kawo musu tsare-tsare irin aikin za su yi masu POS din. Za su iya ainihin ajiye kuɗi, za a kawo musu kuɗi su ajiye a cikin account ɗinka. Za ka iya ciro kuɗi daga cikin account ɗinka ta wajensu. Za ka iya biyan kuɗin wuta da kuɗin ruwa a wajensu. Za su iya baka ɗan taƙaitaccen statement na account ɗinka, za su iya ciro maka shi. To aka ce wannan shine ayyukan za su dinga yi akai. To shi wannan POS ɗin akwai wanda yake da alaƙa da bankuna, akwai kuma wanda ke da alaƙa da wasu kamfanoni masu zaman kansu wanda suke hada-hada da kuɗi wanda ba bankuna ba ne su. Suna da wannan duka. Daga cikin wannan kamfanonin akwai irin su Opay, akwai abin da kiran shi Money Point, sannan akwai Barclays, akwai Express, sannan akwai kuɗi, suna da yawa ne wanda ke sun yi rijista tare da ainihin babban banki na Najeriya da jarin da aka yadda su kawo su aji a cikin banki ɗin. To ɓangare biyu ne aikinsa akwai banki. Idan mutum yana so ya zanto agent, wakili na banki ne, ko irin banki, ko First Bank ne ko GT ne ko ma wanne ne, je su zauna tare da shi su gaya mishi tsare-tsaren da zai bi. Wannan mashin na POS siya zai a wajen banki, sannan ya dawo ya kama shago, ya biya kuɗin shago da kuɗin wutan shi, sannan kuma zai samu waya wanda zai dinga amfani da ita wajen wannan hada-hada na kuɗin. Shi zai saya da kuɗin shi, duk da kuɗin shi zai saya.
Kamar yadda ya kama shago.
Ya kama shago da kuɗin shi. Sannan kuma kuɗin da zai amfani da shi kuɗin shi ne, ba banki za su bashi ba. Kamar yadda ka san bankuna, in mutum zai buɗe banki zai je wajen babban bankin Najeriya ya buƙatar buɗe banki, a sannan a gama duk ka'idoji da kuma jarin da ake buƙata ya samu, kamar biliyan 25 kenan a yanzu. Sannan shi zai zo ya kama wurin da zai banki, ya sai duk kayayyaki na kwamfuta, duk shi zai siya duka. Sannan kuma shi zai nemo jari na wannan hada-hadan kuɗin da zai yi. To shi ma wannan haka shi ma zai sai dai kuna da alaƙa da ainihin bankin. To sannan kuma shi wannan POS da aka bashi kamar ATM yake. Duk wani banki da yake amfani da shi ka kawo ATM ɗin, ATM ɗinka zai iya ciro maka kuɗinka, kuma zai iya ajiye maka kuɗinka a ciki. To shi ma haka yake. To inda banki ne, idan ka zo za ka cire kuɗi, za ka yi withdrawing kuɗi kenan ake. Tun daga ₦1,000 zuwa ₦10,000, banki za ta cirewa kwastoma ₦100. Alal misali.
Ita banki.
Eh, ka kawo ATM ɗinka in sa a mashin ina in ciro maka 10,000. In na sa 10,000 za ta shiga cikin account ɗina, sai ni ma in irgo sai in baka. To banki, kai customer ɗin, za ta ciro maka ₦100. To a cikin 100 ɗin nan, ita bankin za ta iya, misali, tana da kashi 65 nata ne, 35 za ta ajiye shi wani wakilin nata mai POS ɗin a cikin account ɗin shi.
Ba duka abin da aka cire ba ne za a ɗauka a bashi.
Ba duka ba ne za a bashi.
Akwai na banki,
akwai nashi yoyi. To nan 35 ɗin za ta ajiye mishi, ƙarshen wata sai ta mishi a cikin account ɗin shi. Kaga daga 1,000 zuwa 10,000. Sannan daga 10,000 zuwa sama, idan ka zo cirewa, banki za ta cira customer ɗin ₦200. Sannan kuma ita za ta ɗauki ₦125. Sannan 75 sai ba shi wannan mai POS ɗin, shi ma ajiye shi ma a cikin account ɗin shi duka. Haka za a yi duka. To haka banki suke, duk bankuna haka suke, tsarin suke wannan. To sannan idan aka zo cire kuɗi a depositin, ajiye kuɗi kai, ajiye kuɗi.
Ba cirewa ba.
Eh, ajiye kuɗi, ka kawo a sama kuɗinka. Haka kenan za ka kawo ₦10,000 sai in ajiye. Sai daga cikin account ɗina, shi mai POS ɗin kenan, sai ya tura maka a cikin account ɗinka. Haka 10,000 kenan ya shiga ciki. To a nan banki a cikin kuɗin agent ɗin A cikin account agent za ta cire ₦100. Ba kuma customer ba yanzu. Sai dai daga cikin account ɗin agent ɗin ne zai tura wa customer ɗin ₦10,000 ɗin shi, za ta cire ₦100. In ta cire ₦100, ita bankin za ta ɗauki ₦50 ta ba shi agent ɗin ₦50, shi ma za ta dinga ajiye mishi ne, ƙarshen wata sanan samu shi a cikin account ɗin shi. Haka na suke. To a wannan tsarin POS na banki, to ba a yadda mai POS ya anshi wani caji daga wajen customer ba. Sai da banki tana biyan shi. Haka tsarin yake a cikin takarda na babban bankin Najeriya. Haka suka zo da shi. Kaga wannan ababin banki kenan ake. To a babi kuma wancan kamfanoni masu hada-hadan kuɗi kamar irin su Opay, irin su Moniepoint misali muke magana akai, irin su Barclays, irin su Express da muke magana akan su.
Wanda su ba alaƙa suke da ta kai tsaye da bankuna.
Bankuna ba, eh, su suna da hada-hadan kuɗi ne su ma. To su ma kai ma zaka je ka sai ATM ne a wannan mashin din na POS din a wajen su, kai ma ka kama shago kamar dai wancan. To su kuma da suke nasu shine idan customer ya zo zai cire kuɗi da wannan POS din nasu, kai agent din a kowace ₦1,000 suna cire maka wani adadin kuɗi in za ka cire. Muƙaddara mu ce kowace 1,000 za su cire maka ₦5. To tun daga 1,000 har zuwa 20,000, kowace 1,000 ₦5 suke cirewa, kowace 1,000 ₦5, kowace 1,000 ₦5, haka suke cirewa. Sannan kuma suna cirewa ne a cikin account ɗin shi agent ɗin, ba na customer ba shi. Sabanin banki. Ka fahimci wannan ko?
Na'am.
Za su cire wannan. To daga ₦20,000 har zuwa miliyan idan za ka zo ka cire, to shi customer ɗin, shi agent ɗin kai, za a cire mishi kuma ₦100 tun daga naira 20,000 zuwa sama, 100 za a dinga cire mishi. Amma daga 1,000 zuwa 20,000, kowace 1,000 muƙaddar ana ce ₦5 ne, ₦5, ₦5 har su 20 shi ne za su cire. To daga 20,000 har zuwa miliyan in za ka cire, to kai agent ɗin a cikin account ɗinka za a cire maka ₦100.
Idan mutum zai cire 5,000, ₦50 za a cire.
₦50 za a cire, haka ne.
Zai cire 10,000, ₦50 za a cire.
Naira 50 za a cire.
15,000 ₦50 ne.
A'a, 1,000 ₦5.
A ₦50, ₦5 kai. Har 15,000 ma ₦5.
Har 20,000 ma.
Har 20,000 shi ma.
Kowace ₦1,000 ₦5 ake cira, kowace 1,000 ₦5 ce. Haka ne idan
Sai a tattara wannan adadin zuwa 15 ne, 10 ne.
Yau eh, shi za a cire daga ake mana duk 1,000 za a cire ₦5 har zuwa 20,000. Haka kenan ₦5 so 20,000. A so 20 kai.
Idan 20 aka cire.
Eh, So 20 kenan.
10 aka cire kuma so 10.
Shi so 10 shi ma. To sannan kuma daga 20,000 har zuwa miliyan za a cire ₦100.
Shi ma iya adadin abin da aka cire.
A'a, a koma nawa ne, daga dai 20,000 ɗin nan har zuwa miliyan 100 za a cire kawai.
Shi ba za ba za a ninka shi iya
Ba kowace 20 100 ba, ba ko a ba ba ninka bane, haka kawai iska jiki. Haka nasu yake su. To wannan haka yake. Kuma wannan kuɗin da za a cire a cikin account ɗin agent ne, ba na customer ba. Su wannan haka suke nasu. To sannan kuma idan an zo za ka ajiye kuɗi ne, in kuɗi za ka ajiye, to tun daga ₦1,000 har zuwa naira dubu, ₦100 zuwa 2,000 za a cire wa agent ɗin ₦10 in ajiye kuɗi ne. Idan mutum ya kawo kuɗi zai ajiye, za ka ajiye mishi, to idan ka tura mishi a cikin account ɗin shi, to su wancan kamfanin a cikin kuɗin ka kai agent ɗin ba customer ba, za su cire maka ₦10. Sannan daga 2,100 har zuwa illa masha Allah, nan kuma za su cire maka ₦20. Ka fahimci wannan ko?
Na'am.
Haka suke su. Wannan shine tsari na ainihin Moniepoint. Amma su na Opay.
To amma kan makala, kafin ka zama Opay, shi wannan me riban customer tun daga cikin account ɗin shi za daga cire?
Ba daga cikin customer bane, ba daga cikin agent.
Daga cikin Agent kai.
Yau shi ne.
Riban agent shi.
To shi yanzu kuma shi zai caji customer ɗin. Shi zai caje shi bayan ya kawo kuɗi ko zai cire kuɗi a wajena, ya kawo ATM shi, na tura, na cire 10,000, na sa a cikin account ɗina, na irgo na bashi. To ni kamfanin za su cire min kuɗi, ba cikin kuɗin shi ba. To bayan na bashi, sun ce ba ni lada na wannan aikin da na maka. Da ka su wa'ancan kamfanonin su ba sa cire kuɗi a cikin kuɗin customer, a cikin kuɗin agent suke cirewa. Eh, banki ne suke cirewa a cikin kuɗin customer ɗin. Yasa babban bankin Najeriya yake magana wannan tsarin, kada ainihin shi agent ɗin ya anshi kuɗaɗen customer. Amma kuma shi wannan wa'annan kamfanonin A cikin kuɗin agent ake cirewa, ba a cikin kuɗin customer ba. Su suke cirewa. Da haka su ba su tarawa shi agent ɗin wani kuɗi su wancan kamfanonin. Da haka shi zai tatsa ne daga wajen
Shi customer.
Shi customer ɗin. Abin da zai kenan shi. To su ma suna da wani tsarin nasu, haka suke. To wannan idan ka kalle shi, tsarin daidai ke da banki, bai da bambanci da banki da kake. Kuma da kasan nake bayanin cewa idan mutum ya so buɗe banki, zai je babban bankin Najeriya a bashi tsare-tsare, ya ajiye jarin da ake buƙata miliyan 25, sannan kuma ya zo ya kama wuri ko haya ko ya gina, sannan sai kwamfutoci, kayakin da ake buƙata na aiki, ya ɗauki ma'aikata, ya samu jarin shi na kuɗi. Shi ma wani haka yi, ya samu wannan abu. Sannan kuma shi wakili ne na ainihin banki. Irin aikin da banki take yake yi, shi ma shi yake ana na wakilci yake.
Kuma da yardar banki.
Da dan banki mai da dan ƙasa ma gaba ki ɗaya duka an kawo wani tsare-tsaren. To da haka nan akwai buƙatan shi ma ya anshi wani lada. In a banki, a tsarin banki ne POS ɗinka yake, kana wakilcin banki kuma kana wakilcin shi customer. Kaga wannan da banki suka, babban banki na suka ce kar ka anshi kuɗaɗen customer, shi ma akwai alamun tambaya a cikin shi. Dan dalili, jarinka ne kake biyan kuɗa, kake biyan kuma misali kenan. Sannan aikin da kawa banki daban, aiki da kawa customer shi ma daban. Akwai banci tsakaninsu. Banki ka rage mishi masu cunkoso a cikin wajen.
Don haka ka masa aiki.
Ka mishi aiki nan zai biya ka. Na biyu kuma, shi wannan da zo wajen kaɗai kamar aiki ne ya maka, ka je ka turo shi ainihin kuɗi, ko kuma ka kai mishi kuɗin shi, ko ka tura wani kuɗi. Da haka shi ma zai iya biyan ka. Da a ce banki ba sa buƙatan ka anshi kuɗaɗen kwastoma, su baka jari, su kawo maka shagon, kamar yadda yake ma'aikatan na cikin banki ɗin ba suka gina wajen ba, ba suka sai kayakin aiki ba, ba su ma suka kawo jari ba. Amma gani na buɗe wannan shagon nawa, ni na kama shagon nake biyan kuɗin haya, na sai kayayyakin aiki, nake biyan kuɗin wuta, kuma na kawo jari na sa a cikin shi. Ta ake na ba buƙata a ce ka an shi kuɗaɗen kwastoma ɗin da ka nawa banki aiki su biya ni, shi ma wannan a biya shi. Amma na wancan kamfanoni bai wani ishkali, kai da wajen ka ake cire maka kuɗi, so da kai amfani da POS ɗinsu da kuma intanet ɗinsu, kai ma sai ka zo ka caji customer aikin da ka mishi, sai shi ya biya ka. Da haka aikin POS nan daidai ke irin aikin banki, ba su da wani bambanci tsakanin duka. Wannan shine da a taƙaice.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu sauran mu, shirin majalisar malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kuma kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu na yau, a Sheikh Bashir Nuhu As-Salafi, wanda yake mana karatu akan abin da ya shafi kasuwanci a mahangar shari'a. Tun da malam ya taɓo maganar POS, za mu so mu ɗan nemi ƙarin bayani daga wajen wasu malaman game da abin da ya shafi wannan hukunci na POS. Kuma in Allah so yarda, bayan malamai sun gama bayani, malam zai sake yin taliki, sannan za mu ba mai kallo da saurare dama na ya bugo ya yi tambaya akan abin da shi malam ya faɗa, ko abin da sauran malaman da za mu tuntuɓa yanzu kai tsaye insha Allah su ma za su faɗa. In akwai tambaya sai a yi, shi ko malam ya amsa gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Malami na farko da za mu kasance tare da shi shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillahi ala ihsanihi wa karamihi wa mannihi wa tawfiqihi wa ni'matihi. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Tsakanin jiya da shekaran jiya da yau, na yi ta samun kira a waya da saƙonni ta Facebook da WhatsApp da messages da sauran hanyoyi na sadarwa, ana ta tambaya game da saɓanin da aka samu na malamai akan fatawa akan sana'ar POS, tsakanin wanda suke ganin ya halatta da wanda suke ganin bai halatta ba. To irin wannan mutum baya gaggawar yanke hukunci Akan halaccin abu ko haramcinsa face sai ya kalli abin da kyau, ya fahimci abin da kyau, kuma sai an haɗa da masana wanda suka san harkar hada-hada da kuma mu'amala ta dukiya a zamanance, musamman ganin wannan abu sabon abu ne. To na duba fatoyin da malamai suka yi, sai na ga fatoyin sun kasu kashi huɗu. Wasu malaman sun haramta wannan sana'a ta POS, sun yi ta kawo dalilansu da hujjojinsu. Malamai na biyu sun halatta wannan sana'a ta POS, sun kawo su ma hujjojinsu da dalilansu. Malamai na uku waɗanda suka ce sana'an POS ta halatta amma a halin larura, idan mutum yana da tsananin buƙata na yin mu'amala da POS ɗin zai iya yi, kamar wanda yake nesa ba banki a garinsu ba kuma yadda zai samu kuɗinsa, to zai iya yi. Amma wanda yake a cikin birni ko yake a kusa da inda zai iya samun kuɗinsa cikin sauƙi, kaza kaza. Sannan na huɗu kuma wanda suka yi tawakkufi, ma'ana suka yi shiru, ba su ce halal ba, ba su ce haram ba. Wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani sabon abu in ya zo, za ka tarar da malamai suna kallonsa ta fuskoki daban-daban, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam hada ka samu da abubuwa kashi uku. Akwai abin da yake halal ne karar a bayyane, malamai ba sa saɓani akan halaccinsa. Akwai abin da yake haramun ne karar a fili, malamai ba sa saɓani akan wato haramcinsa. Sannan akwai abu na uku wanda bainahuma umurun mushtabihat, abu ne da ta wata fuska zai yi kama da halal, ta wata fuska zai yi kama da haram. Da haka wanda suka kalle shi suka auna shi da abubuwan da yake haramun suka ga ya fi rinjaye sai su haramta, wanda suka auna shi suka kalle shi da abin da ya fi kusa da halacci sai su halatta shi, sai a samu saɓani. Shi yasa malamai suka saka waɗannan ƙa'idodi wanda za su sauƙaƙa wa musulmi wajen mu'amala. Sannan suka ce addinin gaba ɗaya an gina shi akan wasu ƙa'idodi guda biyar. Al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bishak, ad-darura tubihu al-mahzurat. Sannan kuma suka kawo al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bishak, da kuma ƙa'idatu taysir, wato in abu yayi tsanani a samu sauƙi. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al mafasidi, wa min qawaidi shari'ati taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru, wa laysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma'a ittirari, wa kullu mahzurin ma'a ad-darura biqadari ma tahtajuhu ad-darura. Sannan akwai al-ahkamu taklifiya guda biyar: alwajib, almustahab, Almuharram, almakaru, almubah. Sannan akwai kuma al-ahkamul wada'iyya guda 11. Akwai al'illa, as-sabab, almani, sannan kuma as-sahihu, al-fasid, al-azima, ar-rukhsa, al-ada, al-qada, al-i'ada, da kuma as-sabab. Waɗannan duka malamai sun samar da ko sun istinbadin waɗannan ƙa'idodi ne domin a sauƙaƙa mutane wajen mu'amala ta yau da gobe in abu sabo ya taso. Sannan suka kawo arkanul qiyas guda huɗu, cewa akwai hukum, akwai illa, akwai aslu, akwai far'u. Duka waɗannan ƙa'idodin da malamai suke bi domin sauƙaƙa mutane. To daga abin da na karanta daga fatoyin malaman, kowa da hujjar da ya kafa, wasu yi bayanin me ainihin ita sana'a POS ɗin ya take a zamanance, sannan suka biyar da bayanai da hujjoji da dalilai a kai. To ni abin da na fahimta daga sana'ar POS, na farko da ita ba bashi ba ne, ba bashi ne wani ya ba wani ba. Na biyu, ita ba sana'a, ba canjin kuɗi ba ne, ba wani ne ya canji kuɗi daga wani ba. Sannan na uku, ita ba kasuwanci ba ne, ba wani abu aka siya aka siyar da wani ba. Kawai za ka iya ba ta kiyasi, za ka iya cewa sauƙaƙa wa mutum aka yi samu kuɗinsa cikin sauƙi. Kuɗinka suna nesa, sai wani ya zo ka maka aike shi je karɓo maka kuɗi ya kawo maka kusa ka biya shi. Wanda shine abin da na fahimta Da kuma abin da na ga malamai na nan Najeriya da na ƙasar waje sun yi bayani akai cewa wannan malul hidima ce da ake ba mutum, ya sauƙaƙa maka, ya kawo maka kuɗinka kusa da gida, maimakon ka hau mota ka je nesa ko ka shiga hatsarin karɓowa. Kamar da yadda ake aje kuɗi a bankuna, don kada mu aje a gida, ka aje miliyoyin kuɗi a gida ya zama hatsari, sai ka aje a banki. Amma ana tunanin yin cashless gaba ɗaya ma nan gaba za a daina amfani da kuɗin, kowa kuɗinsa suna banki. Komai za ka siya, za ka siya wuta, za ka biya bil ɗin ruwa, bil ɗin wuta, bil ɗin NEPA, bil ɗin abubuwan da kake amfani da su na intanet ne, na kati ne, duk yanzu online ake komai. Kaga duk sauƙi ne. Kuma duk irin wannan ne dai duk online ɗin nan da muke ai ana ta yanka kuɗin mu, data nan da muke siya duk suna yin yankan mana kuɗi. To zaka ga ashe kenan ka kalli abin zaka ga asalin sa halal ne, ba kuma wani dalilin da ya haramta shi ƙarara. Wannan shine abin da na fi gamsuwa da shi, cewa wannan sana'a ta POS sana'a ce ta halal, sai in wani abu kuma na haram ya shigo a ciki sai a yi bayani. Allah ya saka mu dukkan malaman da alkhairi. Kowa ya yi ijtihadi ne, ya yi iya ƙoƙarin sa ne. Wanda ya dace zai samu lada biyu, wanda ya kuskure zai samu lada ɗaya. Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.